الذي خلق فسوى وقدر فهدى. أحمده سبحانه ربي وأشكره على نعمه التي لا تعد ولا تحصى، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له العلي الأعلى، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله الذي لا ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى، صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه الذين جمعوا بين العلم والعمل ومخالفة الهوى، ومن تبعهم بإحسان إلى أن يرث الله الأرض ومن عليها وما تحت الثرى. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. يا رب هيئ لنا من أمرنا رشدا، واجعل معونتك الحسنى لنا مددا، ولا تكلنا إلى تدبير أنفسنا فالنفس تعجز عن إصلاح ما فسد. أنت الكريم، وقد وجهت يا أملي إلى جنابك قلبا سالما ويدا، فلا تردنها يا رب خائفة، فبهر جودك يروي كل من ورد. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa musulmi masu albarka, barkanmu da sake haɗuwa a wannan rana ta Lahadi, daren Litinin, 3 ga watan uku, watan Rabi'ul Awwal, hijirar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga garin Makka zuwa birnin Madina shekara 1448, wanda ya dace da sha nawa ga watan Turawa ne? 16 ga watan 8, watan Agusta, shekara 2026 miladiya in sahal khabar. A wannan masallaci mai albarka, Masjidu Abi Dharrin Gifari da ke nan Garki, babban birnin tarayya Abuja, don ci gaba da karatu a cikin littafinmu mai albarka, Mukhtasaru Zadil Ma'ad fi Hadi Khairil Ibad, wallafar Sheikhul Mujaddid Muhammad ibn Abdul Wahhab alaihi rahmatullah. Wannan shine darasi na biyu. Idan ba a manta ba, darasi na farko mun karanta tarjama ko tarihin wanda ya yi aikin takaita Zadul Ma'ad, shine a Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullahu ta'ala. Haka kuma mun karanta tarjama ko tarihin asalin mawallafin littafin, shine a Shamsuddin ibn Qayyim al-Jawziyya. Yau insha Allah ta'ala za mu tashi muqaddima a shafi na 9. Malam ya ce muqaddimatul muallif, gabatarwar asalin mawallafin littafin Zadul Ma'ad fi Hadi Khairul Ibad, wanda shine a Muhammad ibn Abi Bakar Shamsuddin ibn Qayyim al-Jawziyya rahmatullahi alayh. Ibn Qayyim al-Jawziyya ya fara da Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin kai. Alhamdulillahi rabbil alamin, wa ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Alhamdulillahi rabbil alamin, dukkan dangin yabo da godiya su tabbata ga Allah, Ubangijin halittu, Ubangijin talikai. Dukkanin abun da ba Allah ba akan ce masa alam, abun halitta. To da haka alamina dukkanin halittu. Wa ashhadu an la ilaha illallah, kuma ina shaidawa ko na shaida babu abun bautawa bisa gaskiya dacewa da cancanta sai Allah shi kadai. Wahdahu la sharika la, shi kadai yake baya da abokin tarayya. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, Kuma na shaida Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bawansa ne kuma manzansa ne. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam babu sunan da ya fi so kamar ka kira shi bawan Allah kuma manzan Allah. Amma ba'ad, Ibn Qayyim al-Jawziya ya ce bayan haka. Lafazin amma ba'ad, malamai sukan ce faslul khitab ne, ana amfani da shi domin rabe tsakanin zancen da ya gabata da abin da zai zo baya. Malamai sun tattaunawa ya fara amfani da amma ba'adu, kamar yadda al-Imam Abu Dawud as-Sijistani ya yi babi a cikin littafin sana, wato Sunan Abi Dawud, babu amma ba'ad. Wasu malamai suka ce Annabi Dawud alaihi salam shi ya fara amfani da wannan kalma. Dalili shi ne fadar Allah madaukakin sarki: Walaqad ataina Dawuda alkita walaqad ataina Dawuda alhikmata wa fasl alkhitab. To wasu malamai suka fassara fasl alkhitab shine cewa amma ba'du. Wasu malamai kuma suka yi wa'insu maganganu daban-daban, wasu suka ce Sahban ibn Wa'il da sauran maganganu. Amma ba'du, bayan haka, fa inna Allah subhanahu wa ta'ala, hakika Allah wanda ya tsarkaka kuma ya ɗaukaka. Idan muka kalla, sai malam ya fara da fa. Yana daga cikin ƙa'idoji, in ka ce amma ba'ad, to ƙa'ida abin da zai zo ya fara da fa'un. Shi yasa zaka da an ce amma ba'adu fattaqullah ko amma ba'adu fa ya ayyuhan nas, shine ka'ida ta Larabci. Ko kuma wa ba'ad, to shi ma ana tsammanin ka fara da fa'un. Wannan shine abin da yake sananne. Fa inna Allah subhanahu wa ta'ala, haƙiƙa Allah wanda ya tsarkaka kuma ya ɗaukaka, huwal mutafarridu bil khalqi wal ikhtiyar, shine wanda ya kaɗaita da halitta, mana shi kaɗai ke yin halitta, to kuma haka shi ya kaɗaita da zaɓen ko zaɓar abin da ya so daga cikin halitta ɗin. Qala Allah ta'ala, Allah mai girma da ɗaukaka ya faɗa: wa rabbuka yakhluqu ma yasha'u wa yakhtar. Ubangijinka yana halittar abin da ya so kuma yana zaɓar abin da ya so. Ma'ana ya fifita wani abu akan wani abu cikin halittarsa. Ma kana lahumul khiyara, su bayi ba su da zaɓi. Don haka Allah shi kaɗai ya halitta, to kuma shi kaɗai yake da haƙƙin ya zaɓi abin da ya so a cikin halitta ɗin. Subhanahu wa ta'ala amma yushrikuna. Tsarki, subhanallahi wa ta'ala amma yushrikun. Tsarki ya tabbata ga Allah, ya tsarkaka daga dukkanin naƙasu ko tawaya ko wani abu da aka jingina masa wanda bai dace da shi ba. Wa ta'ala, kuma ya ɗaukaka, amma yushrikuna, gabarin abin da suke shirka da shi, na cewa Allah yana da ɗa ko yana da mata ko abin da ya kama da wannan. Suratul Qasas, aya ta 68. Wal muradu bil ikhtiyar huwa lijtiba'u wal istifa. Abinda ake nufi da al-ikhtiyar a nan da Allah ta'ala ya ce ma kana lahumul khiyara, shine al-ijtiba'u wal istifa, zaɓa, ma'ana zaɓen wani abu. Da kalmar alijtiba da alistifa kusan ma'anoninsu ɗaya ne, a ɗan kwai bambanci kaɗan, musamman ga waɗanda suke da dukka wajen bambance tsakanin ma'anar kowace kalma. Wa qauluhu ta'ala, fadar Allah madaukakin sarki da ya sake faɗa, ya ce ma kana lahumul khiyara, ba su da zaɓi su bayi, ai laysa hadha al-ikhtiyaru ilaihim, zaɓen abin da Allah yake so ba aikin su ba ne, ballantana su zaɓi wani su ce da Allah ya yi kaza ko me yasa Allah bai yi kaza ba.
Fakama annahu almutafarridu bil khalqi fa huwa almutafarridu bil ikhtiyar. Kamar yadda Allah shi kadai ya kadaita da halitta, to kuma shi kadai ya kadaita da zaɓen abin da ya so cikin halitta da. Fa innahu a'lamu bi mawaqi ikhtiyarihi. Allah shi yafi sanin ina ne ya kamata ya zaba, a ina ne zai yi zaɓen. Allah shi yafi kowa sani. Kama ƙala ta'ala, kamar yadda Allah mai girma da ɗaukaka ya faɗa, Allahu a'lamu haythu yaj'alu risalata. Allah shi ne ya san inda ya fi dacewa ya sanya manzancinsa. Suratul An'am aya ta 124. Wa kama ƙala ta'ala, kuma kamar yadda Allah mai girma da ɗaukaka ya faɗa, wa qalu laula nuzzila hadha alqur'anu ala rajulin min alqaryatayn azim. Mushrikai suka ce laula nuzzila hadha alquran, dan me ba a saukar da wannan alqur'ani ba, ala rajulin, ga wani mutum, min alqaryatayn azim, mutumin da yake babban mutum daga ɗayan alƙaryoyi guda biyu. Imma dai a ce an saukar da alƙur'ani ga wani mutum da yake babban mutum ne a cikin garin Makka, kowa ya san shi, sananne ne, mashahuri ne, ko kuma a garin Ta'if, kamar yadda wasu malamai suka fassara ƙaryataini suka ce Ta'if da Makka. Sai Allah ta'ala ya tambaya, ahum yaqsimuna rahmata rabbik? Shin su da suke tambayar Allah ko suke challenging me yasa Allah bai saukar da Alƙur'ani ga wani babban mutum ba da aka sani daga cikin manya-manyan alƙaryoyin nan guda biyu? Ahum yaqsimuna rahmata rabbik, shin su ne suke raba rahamar Ubangijinka? Su ne suke raba annabta da manzanci? Ballantana su ga cewa ga wanda ya dace a bawa. Nahnu qasamna bainahum ma'ishatahum fil hayatid dunya. Allah ya ce mu ne muka karkasa masu, muka rarraba masu rayuwarsu, wato abin rayuwarsu a nan rayuwar duniya. Wa rafa'na ba'dahum fawqa ba'din darajat. Sannan muka ɗaukaka sashen su akan sashe ta fuskar daraja. Suratu Zukhruf aya ta 31 da 32. Fa ankara subhanahu alaihim takhyirahum. Sai Allah ya masu inkarin zaɓin da suka yi ko zaɓin da suke so su yi. Wa akhbara anna dhalika ila alladhi qassama bainahum ma'ishatahum. Kuma Allah ya ba da labari zaɓar ko zaɓen abun da aka so a cikin halitta, to haƙƙi ne na wanda shi ne ya rarraba rayuwar, ya tsara ma kowa yadda rayuwarsa za ta kasance. Wa rafa'a ba'dahum fawqa ba'din darajat, kuma ya ɗaukaka sashe akan sashe a darajoji. Wa qawluhu subhanahu wa ta'ala, wa qawluhu subhanallahi wa ta'ala amma yushrikun. Fadar Allah da ya ce tsarki ya tabbata ga Allah kuma ya ɗaukaka ga barin abin da suke shirka da shi, a cikin Suratul Qasas aya ta 64, nazzaha nafsahu amma qatadahu shirkuhum min iqtirahihim wa ikhtiyarihim. Allah ya tsarkake kansa ne daga abunda shirka ta mushrikai da kuma tunaninsu da kuma zaɓin da suka yi. To abinda hakan ke hukuntarwa, sai Allah ta'ala ya tsarkake kansa daga wannan. Walam yakun shirkuhum mutadamminan li ithbati khaliqin siwahu. Amma idan muka kalla da kyau, shirkar da suka yi bata tabbatar da wani abun bauta ba in ba Allah ba, hatta yunazzihahu nafsahu anhu. Ballantana Allah yayi ƙoƙarin tsarkake kansa daga cewa shine abun bauta. A kawai sai ya kore zaɓi na abun da ya so daga cikin halittunsa, domin ba su inkarin kasancewarsa abun bauta ba, afwan, a mahalicci, ba su inkarin kasancewarsa mahalicci ba subhanahu wa ta'ala.
Shi yasa wala in sa'altahum man khalaqa as-samawati wal arda la yaqulunna Allah. Sun yarda Allah shi ya halitta, shi yake yin halitta. Ina ne suke ganin ba a yi daidai ba? Dan me Allah zai ba wa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam manzanci? Ai da ba shi aka bawa ba, da wani aka bawa. To sai Allah ya musu inkarin wannan. Wal aya madhkuratun ba'da qawli, wannan aya Allah ya ambace ta bayan faɗarsa, fa amma man taba wa amana wa amila salihan fa asa ulaika fa asa an yakuna minal muflihin. Amma duk wanda ya tuba, yayi imani, yayi aiki nagari, to wannan yana dabda ya kusa ya kasance, ko kuma tabbas zai kasance cikin masu rabauta. Suratul Qasas aya ta 67. Wa kama annahu khalaqahum ikhtara minhum haula. To kamar yadda Allah shi ya halicce su, to kuma shi ne ya zaɓi wa'incan bayi na musamman daga cikinsu. Wa hadha al-ikhtiyaru raji'un ila hikmatihi subhanahu. Wannan zaɓi da Allah yake yi, kaga Allah ya zaɓi wani, ya yi shi a tsari kaza, ya yi wannan a tsari kaza, ya fifita wani akan wane, Allah ya yi haka ne a bisa iliminsa da hikimarsa. Wa hadha al-ikhtiyaru, wannan zaɓi da Allah yake yi a cikin bayinsa ta hanyar fifita wani akan wani, raji'un ila hikimatihi subhana, yana komawa ne zuwa ga hikimar Allah subhanahu wa ta'ala. Wa 'allamahu biman huwa wa ilmuhu biman huwa ahlullah, da kuma ilimin da Allah yake da shi na sanin wa ya dace a zaɓa. Allah Maɗaukakin sarki yana sane da halittunsa gaba ɗaya, ya san abin da ya dace da kowa, domin Allah ya halicci, wato ko ya rubuta abin da zai faru duniya gaba ɗaya tun kafin ya halicci sammai da ƙasa da shekara 50,000. Da haka Allah ya riga ya san komai. Alimun bi kullin qabla ijadi wa qad nahana 'anil isyani qawlan wa maf'ala, huwa Allahu yujri ma yasha'u fil wara wala mashi'ata li illa bima sha'a dhul ula, ana al-'abdu yahdini wa in sha'a dallani bi fadlin wa 'adlin minhu fima ta'assala. A wani wuri kuma, wa rabbi alimun kullama kana aw yakunu fil khalqi tafsilan wa in kana mujmala. Ubangiji na masani ne na duk abin da ya faru, abin da ya gabata, da abin da zai faru nan gaba. Kuma Allah ya san abin in details, daki-daki, filla-filla, ko da kai kana ganin abin a dunkule. Yanzu wannan bawan Allah da yake shigowa ɗin nan, Allah yana sane da cewa in ya shigo masallacin nan daidai wajen sun zai tsaya. Inda kake zaune a yanzu, Allah ya san cewa daidai wajen da zaka tsaya kenan. Daga hannun nan da nake in sauke, Allah ya san daidai lokacin nan ne zan ɗaga in sauke, kuma daidai lokacin nan ne zan faɗi maganar nan. Abin da zai faru nan da sakan 5 ban sani ba, amma Allah ya sani. Shine wa in kana mujmala, ko da abin yana dunkule to Allah ya sani. Ka ganta kana santa, ka mutu a kanta, amma ka san me zai faru? Ka aure ta, kun haifi 'ya'ya, amma ka san me zai faru da 'ya'yan? Ka yi gida, ka tare, kana murna, amma ka san me zai faru nan da shekara 10? Allah kaɗai ya sani, amma shi Allah ya sani. To shine a nan malam yake cewa wa hadha al-ikhtiyaru raji'un ila hikmatihi subhana. Wannan zaɓi da Allah yake yi a cikin bayinsa, ya zaɓi wani ya fifita shi akan wani, yana komawa ne zuwa ga hikima ta Allah wanda ya tsarkaka, ya ɗaukaka, wa ilmuhu biman huwa ahlullah, da kuma ilimin da Allah yake da shi na sanin wa ya dace ya zaɓa. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da Allah ya zaɓe shi a matsayin cikamakon annabawa, shugaban manzanni, ba OBJ ba ce aka yi, ba canki caka ba ce. A Allah yana sane da cewa shi ne ya fi dacewa, sallallahu alaihi wasallam. La ila ikhtiyari ha'ula'i wa qatirahihim, ba wai zaɓin wa'incan ba da suke tambaya me yasa, me ya hana a saukar da Qur'ani ga wani mutum mashahuri maɗaukaki, wa qatirahihim, da kuma irin tunaninsu. Wa hadha al-ikhtiyaru al-'am min a'zami ayati rububiyyatihi wa akbari shawahidi wahdaniyati. To irin wannan zaɓi da Allah yake yi gamamme a cikin halittunsa da bayinsa na daga cikin mafi girman ayoyi, dalilai da suke nuni zuwa ga cewa Allah shine ya halitta da. Don haka kuma wannan na daga cikin mafi girman dalilai da suke nuni akan cancantarsa da bauta. Wa sifati kamali wa sidiqi rusuli, da kuma wato sifa ko sifofi na kamalarsa da kuma gaskiyar manzanninsa. Wa min hadha ikhtiyaruhu min al mala'ika. To idan ka fahimci bayanin da ya gabata, zaka fahimci zaɓin da Allah ya yi wa mala'iku al-mustafaina minhum, wa'insu da ya zaɓa na musamman daga cikinsu. Kama ƙala annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce, Allahumma rabba Jibrila wa Mika'ila wa Israfila. Ya Allah, Ubangijin Jibril, Ubangijin mala'ika Mika'il, Ubangijin Israfil. Fadirar samawati wal ard, maƙagin halittar sammai da ƙasa. Alimal ghaibi wash shahada, masanin abin da yake ɓoye da abin da yake zahiri ko yake sarari, shine wash shahada. Anta tahkumu baina ibadika fi ma kanu fihi yakhtalifun. Ya Allah, kai ne kake yin hukunci tsakanin bayinka a cikin abin da suka kasance suna yi na saɓani. Ya Allah, ina roƙonka, ihdini, ka shiryar da ni, limaktulifa fihi min alhaqqi bi idnik, ga abin da suka yi saɓani a cikinsa na gaskiya da izininka. Ma'ana ka shiryar da ni zuwa ga abin da sun yi saɓani, to ni ka shiryar da ni ga abin da shi ne daidai. Innaka tahdi man tasha'u ila siratin mustaqim. Hakika Allah, kai kake shiryar da wanda kake so zuwa ga tafarki madaidaici. Amma yatasaalun anin naba'il azim alladhi hum fihi mukhtalifun. An yi saɓani, sun yi saɓani. Wasu malamai suka ce alkiyama, domin wasu sun yarda akwai, wasu suna ganin babu. Za'ama alladhina kafaru allan yub'athu wa qalu ma hiya illa hayatuna ad-dunya namutu wa nahya wa ma yuhlikuna illa ad-dahr. Wasu malamai kuma suka ce a'a, annabtar annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wasu kuma suka ce a'a, alqur'ani. Wa qalu asatirul awwalin iktatabaha fa hiya tumla alaihi bukratan wa asila. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da ya tashi yin addu'a sai ya faɗi wa'insu mala'iku na musamman. Ya ce, Allahumma, ya Allah, rabba Jibrila wa Mika'ila wa Israfil. Kaga wannan ke nuna su na musamman ne, Allah ya zaɓe su akan sauran mala'iku. وكذلك اختياره سبحانه وتعالى الأنبياء من ولد آدم. Haka yadda Allah ya zaɓi annabawa daga cikin ‘ya'yan annabi Adam. Daga cikin mutane ne Allah ya zaɓi mai annabawa, ya fifita su, ya ɗaukaka darajarsu. Wa ikhtiyaruhu ar-rusula minhum. Kuma sai Allah ya sake tacewa, ya rere, sai ya zaɓi manzanni daga cikin annabawa, wanda manzanni sun fi annabawa matsayi da daraja. Domin kullu rasulin nabiyun walal aks, dukkanin manzo annabi ne, amma ba kowane annabi ba ne manzo. Domin duk wanda kaga ya zama manzo, to sai da ya taka martaba ta farko ta nubuwa, sannan sai aka mishi promotion zuwa ina? Zuwa martaba ta risala. To amma ba kowane annabi ba ne manzo. To a nan in muka kalla da Allah ya zaɓi annabawa daga cikin zurriyar annabi Adam, kaga yanzu ai kai ba annabi ba ne, ni ba annabi ba ne, shi ma ba annabi ba ne ko? Kuma an rufe ƙofa.
Duk ƙiyamun lailinka, duk karatun ƙur'aninka, duk azuminka, ba za ka taɓa zama annabi ba. Laisa amrun muktasab ko laisa amran muktasab, ba abin da za ka yi ƙoƙari ba ne ka samu. An gane, rufi'atil aqlamu wa jaffatis suhuf, an riga an gama rubutawa, sai dai kai haƙuri. To amma Allah sai ya zaɓe su a matsayin mai manzanni. Haka ba za ka taɓa zama sahabi ba, domin shi ma zaɓi ne na Allah. Duk ƙiyamun lailinka ba za ka zama sahabi ba, sai dai ka zama mai koyi da sahabbai. An riga an gama ɗauka, an yi interview, an yi screening, an yi verification, har ma sun yi documentation, sun fara aiki, sun gama aiki. Ba za ka taɓa zama a sahabi ba. To shine mu kalli wannan da kyau. Malam ya ce wa kadhalika ikhtiyaruhu subhanahu al-anbiya min waladi Adam. Idan ka fahimci wannan karatu da ya gabata a sama, zaka gane zaɓin da Allah ya yi wa annabawa daga cikin zurriyar Annabi Adam, daga cikin ɗaiɗaikun mutane. Ashe zaɓi ne na musamman. Wa ikhtiyaruhu rusula minhum, haka zaɓin da Allah ya yi wa manzanni daga cikin annabawa, ta yadda manzanni sun fi annabawa. Waqtiyaruhu ulil azmi minhum, sai Allah ya sake tacewa da rairayewa, ya zabi ulul azmi daga cikin manzanni. Su ne manzannin nan guda nawa? Biyar. Wa humul khamsatul madhkuruna fi suratayil ahzabi wash-shura, su ne wanda Allah ya ambace su a cikin surori guda biyu, Suratul Ahzab da Suratul Shura. A cikin Suratul Ahzab Allah ta'ala ya ce wa idh akhadna minan nabiyyina mithaqahum wa minka, kaga Annabi Muhammad kenan, sai aka fara da shi, wa min Nuhin wa Ibrahima wa Musa wa Isa bin Maryam wa akhadna minhum mithaqan ghalidha liyas'ala as-sadiqina bisidqihim. Kaga sai aka jero su, su nawa? Su biyar. To su ne ulul azmi minar rusul. Haka a cikin Suratul Shura Allah ta'ala ya ce shara'a lakum min ad-dini ma wassa bihi Nuhan wallazi auhayna ilayka sallallahu alaihi wasallam wa ma wassayna bihi Ibrahima wa Musa wa Isa an aqimu ad-dina wa la tatafarraqu fi. To Allah ne ya tace ya rairaye ta yadda daga cikin ɗaiɗaikun mutane sai aka fitar da annabawa, daga cikin annabawa aka fitar da manzanni, daga cikin manzanni aka fitar da ulul azmi minar rusul. To har yanzu ba a gama ba, da saura. Waqtiyaruhu minhumul khalilain. To kuma haka sai Allah ya sake tacewa da rairayewa, sai ya zaɓi waɗansu ‘yan gaban goshinsa guda biyu, badaɗayansa guda biyu. Ibrahim, Annabi Ibrahim alaihi salam, inna Ibrahim kana ummatan qanitan lillahi hanifan wa lam yaku minal mushrikin. Allah ta'ala ya ce wa idh bitala Ibrahim rabbuhu bi kalimatin fa atammahunna. Duk jarabawar da Allah ya mai sai da ya ci. Allah ya ce to inni ja'iluka lin-nasi imama, ni mai saka ka ne ka zama jagora ga mutane. Inda za a gane matsayinsa da darajarsa kuma sai da aka kula da kyau sannan aka zaɓo shi. A ce ka yanka ɗanka kuma ka je za ka yanka shi, ka kwantar da shi, ka ɗora mashi wuƙa, ka darza hannunka domin zartar da ne umarnin Allah. Allah ya ce falamma aslama wa tallahu lil jabin wa nadainahu an ya Ibrahim qad saddaqata ar-ru'ya inna kadhalika najzil muhsinin. Annabi Ibrahim ya riga ya gama sakankan cewa zai yanka Annabi Ismail. Shi ma Annabi Ismail ko kashi 1% baya ɗarɗar akan cewa yanka shi za a yi, amma aslama duka sun miƙa wuya ga Allah. Gashi an kwantar da shi, an fuskantar da shi zuwa ga alƙibla inda za a yanka shi.
Kawai sai Allah ta'ala ya sa aka yi kira, ya Ibrahim, ya kai Ibrahim, kad saddaqatar ru'ya, ka gaskata mafarkinka, ka yarda da Allah a matsayin abun bauta, duk abin da ya ce ka yi za ka yi. Don haka za a fanshi ɗan naka da wani abun yanka daga aljanna, wa fadainahu bi dhibhin azim. To inda za ka gane matsayin Annabi Ibrahim kenan. Wa qul sahi Ibrahim khillun li rabbina wa Musa kalimullahi qad jaa mursala ala innamal imanu bil kutubi wajibun wa bil alamil a'la wa bil anbiyal ula. Ka ce ya kai mutumena, ya kai abokina, wato Ibrahimu khillun li rabbina, Annabi Ibrahim ɗan gaban goshi ne na Ubangijinmu, badaɗayinsa ne. Wa Musa, shi kuwa Musa da kake ji da gani, kalimullahi, shi ke magana da Allah, ba mai interpretation, ba mai ba tsakani, ba shamaki. Qad jaa mursala, ya zo a matsayin manzo. To sai Allah ya zaɓi Annabi Ibrahim a matsayin kalilinsa, wa Muhammadan sallallahu alaihi wasallam. Haka kuma Allah ya zaɓi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ma kana Muhammadan aba ahadin min rijalikum, ma kana Muhammadun ko aba ahadin min rijalikum walakin Rasulallahi wa khataman nabiyina Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. الذين يتبعون الرسول النبي الأمي الذي يجدونه مكتوبا عندهم في التوراة والإنجيل يأمرهم بالمعروف وينهاهم عن المنكر ويحل لهم الطيبات ويحرم عليهم الخبائث ويضع عنهم إصرهم والأغلال التي كانت عليهم فالذين آمنوا به وعزروه ونصروه واتبعوا النور الذي أنزل معه أولئك هم المفلحون. قل يا أيها الناس إني رسول الله إليكم جميعا. Haka Allah ya zabi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. An gane ko? Wani malami yake cewa, wato ana al'abdu yahdini wa in sha'a dallani bi fadlin wa adlin minhu fi ma ta'assala ta'ala 'anil adad wan nidd la tara lima qad qada raddan lahu mutahawwila ولا من لحكم الله يلفى مؤخرا ولا غالبا للأمر إن أمره جلا سيتي. وأن المقفى المصطفى المجتبى نبيه عبده المهدى إلى الخلق مرسلا وخاتم سلك الأنبياء وإمام الأتقياء آخر الأرسال زهرا وكملا حبيب ومبعوث إلى الجن كلهم وإنس بنور وجهه قد تهلل. Manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi sallam shine al-muqaffa, wa anna al-muqaffa al-mustafa mujtaba, wa anna al-muqaffa al-mustafa al-mujtaba, zababbe wanda sai da aka tace aka rairaye. Wa anna al-muqaffa al-mustafa al-mujtaba, wa anna al-muqaffa al-mustafa, wa anna al-muqaffa al-mustafa al-mujtaba nabiyuhu, annabin sa ne, abduhu kuma bawan sa ne, kuma wanda aka turo zuwa ga me ilan nasi mursala, a matsayin manzo zuwa ga mutane. Wa khatamu silkil anbiya, wake da tasbaha mai yaya, kawo ta nan in yi practical. Wa khatamu silkil anbiya wa imamul atqiya akhirul arsali zuhuran wa kummala. Wannan shi ake cewa khatimus silk. In ka kalla da aka jero aka jero aka jero, da aka zo nan sai aka saka shi. An gane ko? Kaga shine me? Shine ƙarshe. To haka Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yake a tsakaninsa da manzanni da annabawa. Khatamus silk, in aka jero abu aka jero, to sai a saka wanda shine na ƙarshe, daga shi za a kulle. To shine khatamu wa khatamu silkil anbiya wa imamul atqiya, shine shugaba na masu tsoron Allah, kuma akhirul arsali zuhuran wa kummala, shine na ƙarshen turowa sallallahu alaihi wa alihi sallam. To sai Allah ta'ala ya zaɓi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam da kuma Annabi Ibrahim sallallahu alaihi ma wa sallama wa alaihim ajma'in.
Allah ya yi salati da sallama ga Annabi Muhammad da Annabi Ibrahim da kuma sauran annabawa da manzanni. Wa min hadha ikhtiyaruhu subhanahu wa ta'ala walada Isma'il min ajnasi bani Adam. To in ka gane yadda wannan bayani yake da irin yadda Allah ke zaɓen wasu akan wasu, Allah ya zaɓi walada Ismail, ‘ya'yan Annabi Ismail, min ajnasi bani Adam, daga cikin jinsin ‘yan Adam gaba ɗaya. ‘Ya'yan Annabi Ismail da kake gani, ɗan Annabi Ibrahim, suna cikin wa Allah ya zaɓa suka fi daraja a duniya kaf. Sannan kuma thumma ikhtara minhum bani Kinana. To da aka taho aka taho, wane ya haifi wane, wane ya haifi wane daga cikin zurriyar Annabi Ismail, sai aka zo aka kawo daidai Kinana, sai Allah ya zaɓi Kinana daga cikinsu. Kinana ta min Khuzaima, daga Khuzaima. Khuzaima ɗin kamar family ne wanda yake parentage ko lineage na zurriyar Annabi Ismail. To da aka kawo saitin Khuzaima, sai aka fitar da Kinana. Thumma ikhtara min waladi Kinana ta Quraishan. To daga cikin kuma 'ya'yan Kinana sai Allah ya zaɓi Quraish, suna ne na mutum. Thumma ikhtara min Quraish bani Hashim. Daga Quraishawa kuma sai aka fitar da Banu Hashim. Thumma ikhtara min bani Hashim sayyida waladi Adama Muhammadan sallallahu alaihi wasallam. To daga cikin Banu Hashim kuma sai Allah ya zaɓi shugaban 'yan Adam gaba ɗaya, shine Annabi Muhammad. Waktara ummatahu ala sa'iril umam. Kuma Allah ya zaɓi al'ummar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam akan sauran al'ummomi. Ashe za ka gane Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam na musamman ne, sai da aka tace, aka rairaye, aka tankaɗe, sannan aka fitar da shi zaɓaɓɓen zaɓaɓɓu sallallahu alaihi wasallam. To kuma saboda darajarsa sai albarkarsa ta shafe mu, sai muka zama kuntum khaira ummatin ukhrijat linnasi ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkari wa tu'minuna billah. Kun kasance mafi alkhairin al'umma da aka taɓa fitarwa domin amfanin mutanen duniya gaba ɗaya. Shi yasa ko a lahira al'ummar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sai ta amfani mutane da yawa, sai ta amfani annabawa da yawa. Za a zo da Annabi Nuhu alaihi salam da mutanensa, ana so a yi musu hisabi. Ya ku mutanen Annabi Nuhu, Annabi Nuhu ya isar da manzanci? Su ce, ya Allah, bai isar ba. Kai ku ji tsoron Allah. Su ce bai isar ba. Annabi Nuhu, ka isar da manzanci? Ya ce, ya Allah, na isar. To amma saboda Allah yana aiki da facts, duk da Allah ya sani, wa huwa a'lamu bi halihim, amma sai Allah ya kafa musu hujja, sai ce, to kai Annabi Nuhu, ka ce ka isar, me hujjarka, me shaidarka? Sai Annabi Nuhu ya ce, al'ummar Annabi Muhammad. Sai a zo da mu, Annabi Nuhu ya isar da manzanci? Sai mu ce, eh ya Allah, ya isar. Ya aka yi kuka sani? Ya Ubangiji, ka ba mu labari a cikin littafin ka mai tsarki Alƙur'ani. Walaƙad arsalna Nuhan ila qaumihi falabitha fihim alfa sanatin illa 50 aman fa akhadhahum at-tufan wa hum zalimun. Shekara 950. Inna arsalna Nuhan ila qaumihi an anzir qaumaka min qabli an ya'tiyahum adhabun alim. Qala ya qaumi inni lakum nadhirun mubin an ibudullaha wattaquhu wa ati'un kaza kaza, har inda yake cewa wa inni da'awtuhum thumma inni da'awtuhum jihara thumma inni a'lantu lahum wa asrartu lahum israra fa qultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursilis samaa alaykum midrara ويمددكم بأموال وبنين ويجعل لكم جنات ويجعل لكم أنهارا ما لكم لا ترجون لله وقارا وقد خلقكم أطوارا. Haka Annabi Nuhu zai duk abin da ya kamata ya yi, amma mutanen nan saboda tsaurin ido su ci idan akuya su ce bai isar ba.
Al'ummar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ko a lahira sai ta zama ita ce mafificiya. Shi yasa Allah ta'ala ya ce: fa kaifa idza ji'ina min kulli ummatin bi shahidin wa ji'ina bika ala ha'ula'i shahida yawma idhin yawaddu alladhina kafaru law asaw ar-rasula law tusawwa bihim al-ard wa la yaktumuna Allah haditha. Ya al'amari zai kasance idza ji'ina min kulli ummatin bi shahidin, idan muka zo da mai ba da shaida ga kowace al'umma, wa ji'ina bika ala ha'ula'i shahida, kai kuma mu zo da kai a matsayin shaida ga dukkaninsu. Sallallahu alaihi wasallam. Waktara ummatahu ala sa'ir al'umam, kuma Allah ya zabi al'ummar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam akan sauran halittu ko al'ummomi. Kama fil Musnad an Muawiyah bin Haida, kamar yadda ya zo a cikin al-Musnad na al-Imam Ahmad ibn Muhammad ibn Hanbal ash-Shaybani al-Marwazi, daga Muawiya dan Haida marfu'an, yana rafa'in hadithin cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa: antum tufuna 70 umma. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ku ne cikon al'ummomi guda 70. Wasu malamai suka ce ma'ana manya-manyan al'ummomi ɗaɗɗaya ɗaɗɗaya har guda 70, banda ƙanana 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 dubun dubata wanda Allah kaɗai ya san iyakarsu. Wasu malamai kuma suka ce a'a, an yi amfani da 70 dan a nuna adadi mai yawa, kamar faɗarsa in taghfir lahum 70 marratan falan yaghfir Allahu lahum. Larabawa suna da wannan usulubi su ce ko da za ka yi sau 70 kaza, domin nuna cewa ko da za ka yi ta yi bila adadin abin ba zai yi ba. To ku ne cikon, ku ne wato ciko na al'ummomi guda 70. Antum khairuha wa akramuha ala Allah, amma kuma ku ne mafi alkhairi, ku ne mafi matsayi da daraja a wajen Allah. Ku ne na ƙarshe kuma ku ne mai mafi matsayi da daraja. Wa fi musnadil Bazzar, haka ya zo a cikin al-Musnad na al-Imam al-Bazzar min hadith Abi Darda'i marfu'a, hadithin sahabi Abu Darda, Allah ya kare yarda da shi, shi ma ya ruwaito hadithin a matsayin marfu'i cewa manzon Allah ya ce: inna Allah subhanahu qala li Isa bin Maryam, hakika Allah tsarki ya tabbata a gare shi ya ce da Annabi Isa ɗan Maryam, inni ba'ithun min ba'dika ummatan. In dai mun karanta shi a ba'dika to akwai min, amma galibi a ruwayoyin inni ba'ithun ba'daka ummatan, hakika ni zan turo, zan tayar da wata al'umma bayan ka kai Annabi Isa. In asabahum ma yuhibbuna hamidu wa shakaru. Kun fahimci bayanin da na yi? Ko dai ka bar shi inni ba'ithun sai ka sa min ba'dika ummatan, sai ka sa min, ko kuma ka share min din, amma wannan wasalin kuskure ne. Inni ba'ithun ba'daka. Wa fi musnadil Bazzar min hadith Abi Darda'i marfu'a, kuma ya zo a cikin al-Musnad na al-Imam al-Bazzar hadithin Abu Darda, yana rafa'in hadisin yana cewa manzon Allah ya ce: inna Allah subhanahu qala, hakika Allah tsarki ya tabbata a gare shi ya ce li Isa bani Maryam, ya ce da Annabi Isa dan Maryam, inni ba'ithun ba'daka ummatan, zan tayar da wata al'umma bayanka, in asabahum ma yuhibbuna hamidu wa shakaru. Idan abin da suke so ya same su sai su gode ma Allah, godiya ta harshe da kuma godiya ta aiki. Wa in asabahum ma yakrahuna ihtasabu wa sabaru. Idan abin da suke kyamata ya same su, ihtasabu, sai su nemi lada da wannan, su nemi sakamako a wajen Allah. Wa sabaru, su yi haƙuri. Wala hilma wala ilma, ba wai saboda wani haƙuri ba ne da juriya Ta sha bamban da suke da ita, ko wani ilimi da ya sha bamban da suke da shi. Ƙala, Annabi Isa sai ya tambaya, ya rabbi, kaifa hadha wala hilma wala ilm? To ya za su iya yin wannan ba dan suna da wani haƙuri na musamman ba da juriya ko wani ilimi na musamman? Ƙala, sai Allah ya ce, u'tihim min hilmi wa ilmi, na yi musu tagomashi ne da wani sashe na ilimina da kuma juriyata. Kenan Allah ya cusa mana wani abu a halittar mu wanda ba mu ma san da shi ba, na mai juriya da haƙuri a lokacin musiba. Ina fatar an fahimta. Don haka malam ya ce, faslun, bari mu faragar ko ɗaya ko biyu. Wal maqsudu, abinda ake nufi dai, annallaha subhanahu ikhtara min kulli jinsin atyaba. Allah ya zaɓi mafi kyawu, mafi tsafta na halittu a cikin kowane jinsi na abu. Ma'ana kome ka sani, to Allah ya zaɓi mafi kyau, mafi tsafta. Faktassahum li nafsihi, sai Allah ya keɓanci kansa da wa'innan bayin na musamman ko wa'innan abubuwan na musamman. Fa innahu subhanahu wa ta'ala tayyibun, domin shi Allah madaukakin sarki mai tsarkakakke ne, la yuhibbu illa tayyib, baya son wani abu sai tsarkakakke. Wala yaqbalu min alqawli wal amali was sadaqati illa tayyib. Ku ji da kyau, mu ji da kyau, Allah baya karɓar wata ibada da aka yi ta maganar harshe, kamar karatun Alƙur'ani ko zikiri, wal amali, ko aikin da aka yi da gabbai, was sadaqati, ko wata sadaka da aka yi, illa tayyib, sai idan ta zama tsarkakakkiya daga riya, tsarkakakkiya daga abun da zai iya hana ta zama karɓaɓɓiya, ya zamanto tsarkakakkiya ce ta kowace fuska, to sannan Allah ya karɓa. Wa bi hadha yu'lamu unwanu sa'adati al-abdi wa shaqawati, kuma da wannan ne ake sanin haƙiƙanin rabautar bawa da kuma taɓewarsa, ta hanyar abun da yake yi tsarkakakke ne ko tsabtatacce ne, mai tsarki ne ko aka san haka. To daga nan ne za a gano zai zama mai rabo a lahira ko taɓaɓɓe. Allah ka tsare. Fa inna at-tayyiba la yunasibuhu illa at-tayyib, duk abu mai tsarki mai kyau, ba abun da ke dacewa da shi sai mai kyau mai tsarki. Wala yarda illa bihi, kuma duk abu in mai kyau ne, mai tsafta ne, mai tsarki ne, to bai karɓar wani abu sai mai tsarki, bai yarda da wani abu sai mai tsarki. Wala yaskunu illa bi illa ilai, baya samun natsuwa sai da abin da yake mai tsarki. Wala yatma'innu qalbuhu illa bihi, zuciyarsa ba za ta taɓa samun wato natsuwa ba sai da shi. Falahu min al-kalami al-kalamu at-tayyib alladhi yas'adu illa falahu min al-kalami al-kalamu at-tayyib. Allah madaukakin sarki, ko kace dan adam, falahu, shi dan adam, yana da minal kalamil kalamu tayyib, yana da dangin nau'ukan magana, magana wadda take ya kasance magana ce tsarkakakkiya, allazi la yas'adu ila Allah illa hu, irin abin da baya isa zuwa ga Allah sai wannan abun. Wa huwa ashaddu nafra anil fuhushi, ya zamanto kuma mai tsananin nesantar alfasha da dangin nau'ukan ta, fil maqal, a cikin maganarsa, wal kadhibi, ya nisanci ƙarya, wal giba, ya nisanci giba, wan namima, ya nisanci annamimanci, wal buhut, ya nisanci ƙarya dai, wa qawli zur, da magana ta zur, wa kulli kalamin khabith, da dukkanin wata magana wadda take marar kyau, ƙazantacciya ta saban Allah. Wa kadhalika la ya'lafu min al'amali illa atyabaha, ya zamanto bai sabawa da wani abu Na ayyuka face ayyuka mafi kyau. A matsayinka na musulmi a ganka da ayyuka masu kyau, su ne ka siffantu da su, ka saba da su. وهي التي أجمعت على حسنها الفطر السليمة مع الشرائع النبوية. Irin ayyukan da lafiyayyen hankali, alfitaru jam'i ne na fitra, fitratullahi allati fatara an-nasa alaiha, hankula lafiyayyu as-salima, wato ajama'at sun yi ijma'i ma'a shara'i'in nabawiyya, tare da shari'o'i na annabta akan wannan abin mai kyau ne. Wa zakkat hal uqulus sahiha, irin abin da hankula lafiyayyu sun tsarkake wannan abin, kamar gaskiya. Ai duk hankali mai kyau yana san cewa gaskiya abu ne mai kyau. Kyauta, sadaka, riƙon amana, cika alƙawali ko da irin wayannan abubuwa. Mithlu, misali, an ya abudallaha wahada, bawa ya zamanto yana bautar Allah shi kadai, la sharika lah, babu abin bautawa bisa gaskiya da dacewa, ko kuma wahadahu shi kadai, la sharika lahu, baya da abokin tarayya. Wa yu'thiru mardatahu ala hawahu, bawa ya fifita yardar Allah akan son zuciyarsa. Ha, yanzu kai Annabi Ibrahim da aka ce yanka ɗansa, kana jin yana so ne? Amma ya yadda ya tankwara zuciyar duk da ba ta so, ya zamanto ya fifita abin da Allah ke so akan son zuciyarsa. Wa yatahabbaba, tun daga an can, wa yatahabbaba ilaihi bi juhudi, sannan kuma yayi ƙoƙarin samun soyuwa zuwa ga Allah ta hanyar ƙoƙari wajen ayyuka nagari ko nagartattu. Wa yuhsina ila khalqihi mastata, mutum ya zamanto yana kyautata wa halittun Allah gwargwadon iko. Fa yaf'ala bihim ma yuhibbu an yaf'aluhu bih, yaji yana son yayi wa mutane irin abin da yake so su yi mashi. Kana so a riƙe maka alƙawari, ka zamanto mai cika alƙawari. Kana so kar a ci amanarka, kar ka zamanto maciyin amana. Kana so kar a zalunce ka, kar ka zamanto azzalimi. Duk abin da kake so mutane su yi maka, kai ma ka yi masu irinsa. Walahu min al-akhlaqi atyabiha, ya zamanto atyabuha, ya zamanto ɗabi'u da halaye da kake da su mafi kyau ne. Kal hilmi wal waqar. Walahu min al akhlaqi atyabuha, ya kasance mutum yana da ɗabi'u da halaye mafi kyawansu. Kal hilm wal waqar, ka zamanto mai juriya. Alhilm, ai maka abu kana da ikon ɗaukar mataki ka jure. Wal waqar, ka zamanto mai nutsuwa, kar ka zamanto ga kanan koyaushe kaban kaban haka, ga kanan dai, ba a san haka. Wasabr, ka zamanto mai haƙuri. War rahma, mai jin kai. Wal wafa, wanda baya manta alkhairi. Kaga a nan ba kowa ke tsallakewa ba, domin mutane suna da manta alkhairi. Wasidiq, da gaskiya. Wa salamatu sadr, wasidiqi, da gaskiya. Wa salamatu sadr, da kuma kubutaccen ƙirji, ya zamanto zuciyarka ta kasance wankakkiya. Wattawadi, da kaskantar da kai. Wa siyanatil wajhi an badhlihi wa tadhallulihi li ghairillah, ka tsare mutuncinka, ka tsare mutuncin fuskarka, kar ka je ka zubar da mutuncinka ga wani wanda ba Allah ba, ko ka kaskantar da kanka a gaban wani da ba Allah ba. Wa kadhalika la yaktaru min al-mata'im illa atyabaha, mutum ya zamanto baya zabar abinci sai mafi tsafta, mafi kyau. Wa huwa al-halalul hani, shine abincin da yake na halal. Al-hani'u alladhi yughadhi al-badan war-ruh, abinci mai gina jiki wanda ke gina jiki, gangar jiki da kuma ruhi. Ahsana tagziya, mafi kyawan wato ginawa. Ma'a salamatil abdi min tabi'ati, tare da kuɓutar bawa daga ƙarshen lamarin abincin. Ma'ana ya zamanto abinci ne na halal, domin in na haram ne ya ci, e jikin ya ginu, to amma kuma ƙarshe za a ƙona jikin ko?
La yadkhulul jannata jasadun ghudhiya bil haram. To kaga sai an kona wannan. To insha Allah ta'ala anan ya kamata mu tsaya. A lokaci na gaba sai mu tashi wa kadhalika, wanda daga nan ne in muka karasa wannan fasalin, to kuma sai a shiga fi hadihi sallallahu alaihi wa sallama fil wudu, ya manzo Allah ya shiryar da mu akan alwala, sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Muna roƙon Allah madaukakin sarki abinda muka faɗa daidai ya ba mu ladarsa, wanda muka kuskure ya gafarta mana. Daga ƙarshe muna sanar da 'yan uwa, musamman wanda kila ba su samun halartar karatun a gidan talabishin na Al'ansar TV, suna saka wannan karatun a ƙarfe 9 na ranar Lahadi na safe da kuma dare. Yau ɗin nan ma sun saka, kuma da 9 ta yi yau za su sake sakawa karatun da muka yi satin da ya wuce, kuma za su ci gaba da sakawa insha Allahu ta'ala. Suna ɗaukar karatun daga shafinmu, sai su aikin da za su yi na editing kamar yadda dai gidan talabijin suke yi, sai suna sakawa duk ranar Lahadi ƙarfe 9 na safe da kuma ƙarfe 9 na dare. Muna roƙon Allah madaukakin sarki ya saka masu da alkhairi. Allah ta'ala ya saka mana da alkhairi gaba ɗaya, ya kuma datar da mu. Na ga fuskar ka kaman baƙo, domin asali ba a yin tambaya kai tsaye, amma na ga fuskar kamar ban sake ganin ta ba. Wa alaikum assalam.
Ya haƙuri ya karanta Allah. Yawa. Akwai wasu bayan Allah ne, duka musulmai ne. To sai suke irin gaddama haka. Shi ɗaya yake ce ma ɗaya shi bai san annabi. To irin magana har sai masu zafi hakan nan. Saboda na ga wasu na kira da kan da irin dai maganan, to ni sai na rasa irin kamar ya zan masu, saboda abu har ya so ya masu faɗa da kamar irin wannan abin da ya kamata. Kuma ga a karatun ka na yadda a wannan masallaci na da suna yadda aka faɗi tarihin annabi, to kuma a ce ba a sa da shi ne so ya ƙarin bayani haka nan.
Asali san manzan Allah sallallahu alaihi wasallam wajibi ne, ba zaɓi ba ne. Mutum ba zai taɓa zama musulmi ba ma sai ya so shi. Ya tabbata a hadisi, imanin ɗayanku ba zai zama cikakke ba har sai na kasance ni na fi soyuwa a gare shi sama da kansa, sama da iyalinsa da iyayensa da mutanen duniya baki ɗaya. Da haka cewa ba a san annabi sallallahu alaihi wasallam, wannan kuskure ne babba, kuma babu yadda za a mutum ya samu rahama ko ya zama musulmi cikakke dole sai da soyayyar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai dai ita soyayyar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ba a baki take ba, a aiki take. Idan mutum ya ce ina son manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ya faɗa da baki, to aikin sai ya gaskata haka. Law kunta sadiqan, ko law kana hubbaka sadiqan, law kana hubbuka na hau ba, law kana hubbuka sadiqan la atatahu. Da a ce san da kake yi masa na gaske ne, to da ka yi masa da'a. Innal muhibba liman yuhibbu muti'u. Domin masoyi mai da'a ne, mai biyayya ne ga wanda yake so. Don haka in dai da gaske ne mutum yana son manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, to dole ya koyi da shi. A ga yanayin mu'amalarka, hulɗatayyarka, kai komanka, faɗi tashinka, duka kana tambaya ya manzan Allah ya yi sallallahu alaihi wasallam. Ibadarka, in ka zo yin sallah, ya manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya koyar. A cikin iyalinka, zamantakewarka da iyalinka, zamantakewarka da makwabta, a kasuwa, a wurin aiki, a gona, yaya manzan Allah ya yi sallallahu alaihi wasallam. To wannan shi zai nuna ɗaya daga sakaki. Amma idan ya zamanto mutum ya ce ni masoyin manzan Allah ne sallallahu alaihi wasallam, amma kuma aikinsa sai ya nuna ba haka ba, to wannan ya nuna ƙarya yake yi. Kamar yadda da zai zo ya ce kai yana son mahaifinsa kamar ya kashe kansa, amma kuma zai zo ya bar mahaifinsa gashi yana cikin tsananin yunwa, ga datti, ga fatara ta sutura, ga fatara ta wurin zama, amma kuma zai zo ya wuce kwas-kwas da shi ya gaishe da mahaifinsa ya ce kai wato yana son baba, kuma sai ya wuce. Da gaske ne ko ƙarya yake yi? Ƙarya yake yi.
To don haka biyayya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam da koyi da shi, shi ke nuna soyayyarsa. Shi ya sama wannan littafin sunansa Zadul Ma'ad fi Hadi Khairul Ibad, wato guziri na makoma lahira kenan. A ina za ka samu guzurin? A cikin shiryar watan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wanda shine mafi alkhairin halittu. Cikin yin koyi da shi da yi masa biyayya ne za a samu tsira. Allah ta'ala ka azurta mu da tsira. Wallahu ta'ala alam bis sawabi wa ilaihi al-marju wal ma'ab. Wassalamu alaikum wa rahmatullah. Amin ya rabbal alamin.